Na farko na daga Kano na gidan Ali Aminu kuma nake zama.
Ka buɗe bakin ka.
Kuma shine ina yin sana'a na 419, shine damfara kenan. Yau shekara 2 da wani abu kenan ina yin wannan sana'a.
Kowa ya koya maka wannan sana'a?
Ali Kabiru ne.
A ina yake?
A Kano yake.
Kano.
Ya rasu.
To kai mutumin Kano ne. A wace anguwa yake a Kano?
Port Road.
Port Road a Kano. Okay. Yaushe ka zo Zamfara?
To zan kai kamar 3 weeks wannan zuwan da nake.
Sati na uku.
Eh, wannan zuwan ba.
Eh. Ok, dama kana zuwa can da?
Ina zuwa ƙwarai kuwa.
A shekara nawa kake zuwa nan Zamfara?
To ina iya zuwa a shekara sau uku ma ko sau biyar haka ko.
A wace anguwa kake sauka a nan?
To ina sauka a nan Albarka ko na unguwar Yarima.
Anguwar Yarima wajen wa yake zama?
Eh, wani abokina ne, amma yanzu shi baya gari.
Wane ne?
Ya yi tafiya. Ana ce mai Aminu.
Aminu.
Dalla Dalla.
Aminu Dalla Dalla. Dan gidan Dalla Dalla ne ko dai suna ne?
Kawai suna ne, ɗan Katsina ne shi, mutumin Katsina.
Yana da gida wajen ne ko dai yana zama tare da wani?
A kawai gidan haya ne, ɗaki ne haka ya kama.
Ya kama. Shi ma wannan sana'a yake yi?
Shi ma sana'a
Ta 419 ɗin. So ya ke kana samun ainihin su a wanda ake damfara ɗin? Ta wace hanya ake samun su?
Shine ta nambobi ne, ko forecasting, ko an samu sim haka an tsinta, ta wannan hanyoyi ne ake ɗauka. Sai an samu lamba mutum wani da suna za a kira shi. A cewa ne barka dai, kana lafiya, shine muke canza murya.
Ta yaya kuke abun? Daga canza murya, kamar ya ake canza murya kai magana da shi?
Yawwa. To yanda muke canza murya shine ina iya muryar mace, ina muryar namiji kuma.
To ya ake muryar na mace ɗin?
Eh, shine misali kamar haka.
Salamu alaikum. Ina wuni? Ina gajiya? An wuni lafiya?
To kamar haka ne. Shi kuma muryar namiji ina iya riƙe murya ta ne murya babba.
Kamar ya?
Shine kamar haka.
Yaro, salamu alaikum. Kana lafiya, ya ibadar Allah?
Ka ji yanda ake.
Ok. So ta haka da kuke samun ainihin su wannan da kuke damfara ɗin.
Haka ne.
To kamar kana iya tuna kuɗi kamar nawa ka taɓa samu wanda manyan kuɗi ne wanda ba ka taɓa manta ba tun da ka fara wannan sana'a?
Shine wanda na gaya ma an yi case ɗin ma har an yi recording. Naira miliyan 14 ne.
Miliyan 14. A ina kuka shi miliyan 14?
A Abuja ne.
Wajen waye?
Wani yaro ne, Amin, Sa'adu.
Sana'a me yake?
Sana'ar canji haka, sannan kuma yana siye da sayarwa, yana dai fita waje, kamar za a ce international business.
Ok. To nawa ka samu aka shi miliyan 14 gare? To a Zamfara za ka tuna kamar nawa ka taɓa samu wanda ya kasance kuɗi masu yawa ne a Zamfara?
A Zamfara ba kuɗin da na san zan iya cewa na samu gaskiya bai wuce 200,000 zuwa 3, magana ta gaskiya.
Kamar za ka iya tuna wanda aka karɓa kuɗaɗe hannunsu?
Eh, ai akwai wanda mun yi case ma an sani, ko nan ma aka yi case.
A Central?
Sau ɗaya, eh.
An kai a kotu?
Ƙwarai kuwa, wanda an magana aka kai ta kotu. Eh, ƙarshe dai case ɗin yana kotu.
To ka mai musu da kuɗinsu?
An gama a ai case lokacin da aka yi case ɗin, saboda ba ni ne ainihin ni turo ni aka yi ma karɓar kuɗi na ƙarshe.
Waye ya turo ka?
Shi wani ana ce mai Ibrahim ne, matsayin mai gida yake shi ma a wurina.
Shi wani gari yake?
Shi ma ɗan Ƙofa ne, wani ƙauyen Kano.
Eh, amma nan yake zama?
A'a, shi dai ya kira shi, shi wancan wanda aka karɓi kuɗin shi ɗin. Shi ya kirawo shi, wanda yanzu haka ma ni na manta sunansa. Shi ne ya kira shi suka yi magana, sannan ni ya turo matsayin halifa, na zo gidansa, na nuna masa, ma'ana na yi hikima dai na cika masa akwati da kuɗi. Ni ne matsayin halifa.
Wane irin kuɗi ne ka saka?
Eh, dollars ne. Saboda dollars ɗin ya ita ya tanada na wannan kuɗin. Ai mu uku ne na gaya ma, dala 4,000 ne kuɗin.
Dala 4,000 ne?
Eh, ni abin da na samu naira 250,000 shine abin da na gaya ma.
Okay. So na kuke yin wannan fake dollars din?
Ai ba fake ba ne wannan. Shi ya tanade su da kansa. Kawai dai hikima ne muke yi kamar yadda ka sani. Muna haɗa da salatif da waye mu sa a cikin akwatin daga baki-baki, sai mu ɗan shimfiɗa kuɗin, muna iya sa farin ƙyallen mu rufe ma. Wannan shi.
To me yasa kuma kuna yi, kuna haɗa wani da wani, ku ce wani baya son wannan, wannan maƙiyin wannan ne, ko ka samu salatin shi misali?
Ni ban taɓa ba gaskiya.
Amma ana yi?
Yes, ba zan ce ba yi ba, amma zai yiwu ana yi. Ni dai ba ni. Yes, ni dai ina iya nuna maka cewa akwai wani ashaƙin mai kuɗi wanda ka sani, ina iya kiransa ko a garinku in ce mu ne muka bashi arziki.
Kamar yadda kai ma ka ce Shehu
mu ne sila kamar yadda ne maka, ranka ya daɗe, tuba nake, kamar yadda ne maka na ce ma Shehu Baƙauye mu ne muka bashi amana. Yes.
Amma da farko irin magana da kamar ta aljanu ya kai ta?
Eh, shine murya ce ne maka kamar ta tsohuwa ta mace.
Sai ka ce Ka ce yaya labari za ka yi a wannan murya din?
To kamar ya kenan?
Kamar yadda muka kasance da kai.
Ɗauko Story.
Eh.
To shine lokacin da ka kirawo ni sai na canja magana. Shine na ce, "Salamu alaikum yaro, kana lafiya? Muka gaisa da kai, na ce maka kayi sadaka, sai ka ce kayi. Haka ne ko? Da ka ce kayi kuma dai har Allah ya sa na ce ka tanadi kuɗi, Allah ya sa ka kawo su ko kuma ka zo ka kama ni."
Ka ce kana dutsen Kwatarkwashi za ka hau tauraro?
Na?
Kana dutsen Kwatarkwashi?
Eh, na ce ina dutsen Kwatarkwashi ba. Eh, zan hau tauraro, zan yi istihara, abin da Allah ya bayyana. Eh, zan a nan tsarki wuri ne mai tsarki, ka zo nan zan baka wannan dukiya amana Allah.
So kai kayi mamakin da aka zo aka kama ka?
Eh, na yi mamaki gaskiya.
Me yasa kai mamaki?
Eh, abin da yasa ne mamaki, na farkon ni ina jin sunanka amma ban san ka ba. Sannan kuma na biyu ban san cewa da kai nake magana ba, kai ma ka san da wannan. Domin na san da kai ne ba zan ma zo ba, zan yarda ma da ba har ka kama ni. So ka yi amfani da dama taka ne ka yaudare ni kai ma. Dara kamar ka nuna min cewa ka fi ni hikima. Ka yi amfani da taka hikima ne ka kama ni. Da abin da na ce za ka ce kuma ka fito min a sifa kai manaja ne na gidan mai. Sana'ar ka kenan. Abin da ka nuna min kenan.
To yanzu ka ba mai irin wannan sana'a yana da wuya a kama shi kenan?
Eh, sometime akan yi nasara mana. I succeed a tafi. Ana iya zuwa, ni ina zuwa har gidan mutum in karɓi kuɗinsa, ku zai ɗauko yana godiya kuma ya bani. Ni kamar ni kenan. Za ka ce kana godiya saboda zan zo in na ga dama, duk dabara ce, abin ba na abu ne, ba ƙwace ba ne, da hannunka za ka ɗauko ka bayar. Yes. Ina iya ce ma misali yanzu ka ba da wani kuɗin turare, ni kuma in maka showing na dukiya mai yawa. Ka ji yanda ake karɓar kuɗin. Zan iya cewa ka kawo kuɗin turare ko kuɗin wani abu daban haka. Yes.
So ka yi mamaki wato a taƙaice da aka yi wannan plan ɗin da aka kama ka?
Eh, na yi mamaki gaskiya ne. Na yi mamaki, amma kuma na san dama ai duk wanda ya sai rariya ya san cewa akwai ran da take zuba.
To yanzu ka san ta ranar tana zuba ɗin kenan?
Ai ta dama ta zuba. Wannan shine karo na biyu ko uku kenan. Shi yasa ma na yi tunanin ni a raina ba wai dan duniya ta yabe ni ba ko wani ya so ni, nake tunanin cewa tuni na riga na canja, insha Allahu wannan shine zai zama karo na ƙarshe zan bar wannan sana'a tunda babu nasara, ni dai bana nasara a taƙaice.
To wanda an shi miliyan 14 yake cewa ba nasara, akwai nasara?
To ai babu nasara tunda yanzu ina take? Babu ita. Daidai da abin da na siya nake gani mota kenan babu ita. Tana hannun hukuma. Duk sun ka anshe komai, an mayarwa da mai kuɗi wani abu ya haƙuri kuma da wani abu. Ya rasa wani abu ya haƙuri ya karɓi wani abu.
To yanzu kai kana ganin cewa in Allah da zaka daina wannan abu?
Da yadda Allah, ba dan kuma a so ni ba ko dan a yabe ni ko kuma dan a yi min wani sassauci. Ina neman dai alfarma ta sassaucin. Hakika ina neman afuwa domin ya zama Saboda ni ne misali ginshiki na gidanmu, ni ne namiji, duk mata ne, sai yara. Tunda mahaifina Allah mai rasuwa ba da daɗewa ba kuma, tunda har yanzu ba a yi wata 3 ba. Bayan ma na zo nan kes ɗin nan ne da nake gaya ma na fita.
Allah ya saka daina.
Insha Allah, da Allah.
Ka yi aure?
Sai dai niyya, insha Allah.
Ka yi aure ba?
Amma ina niyya.
Allah shi taimaka.
Amin.